Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yana fita daga ofis ɗin Dr. Bilal ya ɗauki waya ya kira mom da sauri. Kamar mai jira ta ɗauki kiran da cewa, "Ya Darta, ya muke ciki?" Ta tambaye shi cikin zaƙuwa. "Final," ya faɗa a nitse yana kwanciya a kan kujera. Wani numfashi momi ta saki sannan ta ce, "Duk abin da muka tsara ya tafi daidai kenan." "To alhamdulillahi, yanzu ita shaiɗaniyar ya take? Hala dai cikin yana nan." "Ciki fa ba abin da ya same shi," ya amsa mata. "Good Dr. Bilal, aikinka ya yi, yanzu za ka ji alert mai fasa waya insha Allahu. Sai kuma next target." "Ok, ba damuwa. Godiya nake Hajjaji," ya faɗa cikin girmamawa yana katse kiran. Khalil kam yana komawa gida ya samu su mom inda ya bar su. Sai dai ko inda suke bai kalla ba. Ko wani gani baya yi sosai ya haye sama. Mom ta yi wata dariya tare da miƙewa ta bi bayan shi. Saudat kuwa sai da ta kwana 3 cif a asibitin, amma ko kare bai leƙo ya duba ta ba, banda ɗan karen wahalar da ta sha ba 'yar kaɗan ba. Khalil kuwa tun da ya bar asibitin ya tattara 'yan kayan shi ya koma Legas inda ya fito cikin matsanancin ɓacin rai. Ko ta kan mom da ke mishi magana bai bi ba. Ga wayar shi da ya kashe, sai dai duk safiyar duniya yana kiran Dr. Bilal jin lafiyar Saudat ɗin. Ranar da aka sallamo Saudat, Dr. Bilal da kanshi ya dawo da ita gida. A bakin gate ya sauke ta gwanin ban tausayi ta shigo cikin gidan ita kaɗai. Fitowar mom daga kicin riƙe da roba ta fruit salad tana juyawa da spoon. Idanu ta zuba mata sai kuma ta taɓe baki tare da ƙarasowa falon ta zauna. Saudat kallo ɗaya ta yi wa mom ɗin ta ɗauke kanta ta hanyar sama abinta. Wanka ta yi tare da saka simple riga mara nauyi. Ta dawo falo ta zauna tare da ƙurawa waje ɗaya ido. Tana tunanin abin da ya hana Khalil dawowa asibiti ko kiranta a waya duk da cewa ba da wayar ta tafi ba. Numfashi ta sauke tana tunanin maganin da Dr. Bilal ya bata. Yanke hukunci ta kira shi kawai ta yi mishi bayani. Sai dai ko da ta kira wayar shi a kashe ta ji. Mamaki ne ya ishe ta, hakan ya sa ta kira Umma ta sanar da ita rashin lafiya. Bayan wata ɗaya abubuwa da yawa sun faru a rayuwar Saudat. Dan tun da ya cale wata guda bata saka shi a ido ba, bare ta ji muryar shi. Hakan ya sa komai ya mata ƙunci. Ba ta jin daɗin rayuwar. Tana kwance a falo sanye da doguwar riga ta atamfa. Gashin kanta a baje ta lumshe idanuwanta. Sai dai sam ba bacci take ba. Hasali ma wata irin yunwa take ji, amma ba ta jin za ta iya cin komai. Ƙarar turo ƙofar falon ne ya sa ta ta buɗe idon nata a hankali tana kallon Lubna da ta shigo riƙe da wata ƙatuwar leda. Ita ma rabon da ta ganta har ta manta sai yau. Murmushi Lubna ta sakar mata tare da ƙarasowa cikin falon da sallama ta zauna gefenta. Zaune ta miƙe tana ƙaƙaro murmushin dole sannan ta ce, "Anti Lubna, yau ke ce a gari?" Murmushi Lubna ta yi tana ƙare mata kallo cike da mamakin ganin yadda ta yi duhu. Idanuwanta sun zurma ciki duk da cewa sam ta jiki bata faɗa ba sai dai fuskarta da idanuwanta. Ta riƙo hannunta cikin na ta ce, "Saudat, jikin ne har yanzu?" Cikin ƙarfin hali da son hana kanta hawaye ta ce mata, "A'a Anti Lubna, ai na ji sauƙi alhamdulillahi. Amma me yasa kika rame haka?" Ta faɗa cikin kulawa tana ɗan matsa hannuwanta. Murmushin ƙarfin hali ta tare da ɗago daradaran idanuwanta ta kalle ta a natse ta ce, "Wallahi babu komai Anti Lubna." Ɗan jim Lubna ta tana kallon ta a natse kafin ta sauke numfashi. Ta saki hannunta ta ɗauki ledar hannunta ta fara fito da kayan. Sannan ta ce, "To shikenan dai tunda kin ƙi ki faɗa min abin da yake damun ki. Dama ankon bikina ne na kawo miki na baki.
Dan ba na samun zama tun da na dawo daga Dubai. Yanzu haka ma an jima kaɗan zan wuce Maiduguri. Ta faɗa tana fito da wasu haɗaɗɗun super holland atamfa da wanda kakken lace orange kala wanda kana gani ka san yana da tsada. Sai lafaya dark blue da ta sha flowers. Ta nuna mata, kai amma sun yi kyau Anti Lubna. Ankon bikin waye? Hararar wasa Lubna ta yi mata sannan ta ce, mijinki bai faɗa miki biki na wani satin ba ne? Idanu Saudat ta zaro tare da riƙe haɓa. Ta ce, don Allah da gaske? Wallahi ban sani ba. Ta faɗa cike da mamaki. To ki je bai faɗa miki ba kenan. Dan banzan yaro ai yanzu ko kiran shi ma kai baya ɗaukar wayarka. Wai shi busy. Sai kuma ta yi dariya sannan ta ɗora da cewa, yo ai dole my love ya ji wahalar aikin ofis kam. Tunda shi ne manaja, tunda shi a duniya ba abin da ya sani sai hutu kamar mace. Shi yasa yanzu gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, lazy man kawai. Kin san na je Lagos next week, na yi booking ɗin photographer ɗin da zai yi mini hoto a wedding. Allah idan kika gan shi sai ki ɗauka ya shekara yana ciwo, duk ya fita hayyacinsa. Sai dariya ta ƙwace mata ta tuntsire da dariya, sannan ta ci gaba da cewa, na rantse da mom za ta gan shi, ai bana kafara sai ya bar aikin nan. Dan ko abinci ma ya ce mini ba wani iya ci yake ba. Ita ce sau da shiru kawai ta tana sauraron ta tunda ta fara maganar. Murmushin ƙarfin hali kawai take. Lubna ta tsayar da dariyar da take sannan ta ce, yanzu in na fita zan aiko Nana za ta amshi kayan, za ta tafi da su wajen tela wanda yake min ɗinki, za a yi miki ɗinki mai kyau kin ji? Murmushi Saudat take yi sannan ta ce, to anti, na gode Allah ya sanya alkhairi. Amin ita ma Lubna ta amsa sannan ta miƙe ta fice tare da yi mata sallama. Saura kwana 5 bikin Lubna aka kawo lefe. Set na Unix Box biyu masu azabar kyau da tsada wanda aka zuba kaya masu tsadar gaske da kyau. Ku zo ku ga bakin mom da ya ƙi rufewa. Kafin ka ce gida ya fara cika da 'yan uwa da dangin mom da ƙawayenta, dangin dad kuwa family house nasu da suka saba sauka suna can domin sam ba sa shiri da mom. Ita kam Saudat ta kame kanta kullum ƙofar ta a rufe ba ta ko saukowa ƙasa saboda ta san halin mom. Abinci ma sai dai Nana ta kai mata. Ana gobe kamu Lubna ta aiko wasu cousin ɗinta 'yan wajen daɗi da 'yar ƙanwar daɗi su uku da suke kusan sa'anninta. Ta aiko su wajen Saudat suka ɗauki Saudat suka tafi can family house da ita inda ake yin lalle. Na aka tsantsara musu lalle ja da baƙi. Kar ka so ka ga yadda lallen ya tsantsara a ƙafa da hannun Saudat ya yi kyau sosai. Wajen salon suka wuce daga nan aka yi mata ƙananan kitso masu kyau. Saudat ta so kwana a family house ɗin ganin yadda suka nuna mata so da ƙauna. Amma wata ƙanwar daɗi ta ce ta tafi gidanta ta kwana a ɗakinta. Tunda ta shigo compound ɗin gidan ta sake ganewa cewa gidan ya kuma cika saboda sababbin motoci da ta sake gani sun cika gidan sosai. Gyara fuskar hijab ɗinta ta yi sannan ta shiga ciki, kanta a ƙasa da sallama. Sai dai babu wanda ta isa kallo bare ta saka ran za a amsa gaisuwar tata. Sumi-sumi ta hanyar sama kamar an ce ta kalli dining area. Cikin idanuwan nasa nata suka sauka. Ta ƙura mishi ido ya yi wani fresh, fatar shi ta sake haske sosai, sai dai ramar da ya sosai. Ya yi wata ƙasumba idon shi duk sun faɗa ciki saboda faɗawar da fuskar shi ta yi. Mom ce riƙe da spoon ta kai bakin shi tana ciyar da shi domin bai wani jima ba da shigowa gidan kuma ko da ya shigo bai same ta a gidan ba. Mom numfasawa ta ce, ba na son shiga tsakanin masoya. To me ruwa na? Amma fa in ta tsakani da Allah za a bi, yarinyar nan in ta fita tun safe sai magariba take shigowa gidan nan. Kuma ba mahalukin da ya isa ta kalle shi ma bare ta faɗa mana inda ta tafi. Tunda wa ma take gayawa, wa ta isa ta kalle shi da mutunci. Tunda dukan ma ba mu sani ba, ba da izinin ka take fita ba. Shi yasa ni ma ba ruwana da sabgarta. Amma fa gaskiya ni na gaji da wannan zirga-zirgar. Ina dalili kullum dan miji baya nan ƙafarki a waje. Abin tambayar ma to ina take zuwa oho Allah masani. Rintsa ido ya da ƙarfi cikin wani irin zafin yanayi sannan ya buɗe su a hankali ya kalle ta. Har lokacin tsaye take tana kallon shi da ƙwallar da ta ɓalle mata.
Ganin kallon haushin da yake mata ya sa ta haye sama ɗin da gudu tana sakin wani rikirkitaccen kuka. Bai hau saman ba sai wajen ƙarfe 1 na dare yana can ɗakin Mom kwance tana ci gaba da ririta shi tare da yi mishi huɗuba iri-iri. Wata ta shiga wata kuma ta fita. A falo ya ganta kwance ta kifa kanta da alamar kuka take. Bacci ya ɗauke ta. Ya jima tsaye yana kallon ta wani irin tsumammiyar soyayyar ta ke sake mamaye ko'ina na jikinsa. Ya kusan minti 15 yana kallon ta kafin ya juya ya shige ɗakinsa cike da kewarta. Washe gari ƙarfe 7 ta farka, jikinta duk yana mata ciwo saboda baccin takurar da ta yi. Miƙewa ta yi tana yamutsa fuska ta nufi bedroom. Kwance yake idanuwan shi rufe, sai dai sam ba bacci yake ba, kuma ya ji shigowarta. Kin buɗe idonsa ya bari ya motsa daga yanayin kwanciyar da ya yi. Ƙarasowa ta yi a hankali tana haɗiye yawun fargaba domin ita fa har yanzu ba ma ta san laifinta ba. Amma ya za ta yi? Za ta ba shi haƙuri sannan ta yi mishi bayanin da Bilal ne ya kawo mata maganin da ta sha. Gefen gadon ta zauna tare da ƙura mishi ido. Murya na rawa ta ce, "Baby." Ba ta ƙarasa maganar ta ba ya ɗaga mata hannu a shaƙe ya ce mata, "Please, ki tafi kawai." A hankali ta saki ƙaramin kuka tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri ka faɗa mana abin da na yi maka. Wallahi ba." Na ce miki ki tafi, ya ƙara faɗa mata a tsawace yana miƙewa zaune. Fuskarsa da fushi sosai. Sake fashewa ta da kuka tare da ƙoƙarin matsawa kusa da shi. Ya sake daka mata tsawa yana mata wani irin kallo. Cikin sauri ta miƙe ta faɗa banɗaki tana sakin wani razanannen kuka. Tun da aka fara biki har aka gama, Saudat ba ta da wani ƙwari a jikinta saboda yadda take cikin damuwa. Ga sam ya hana ta sakewa, duk inda ta tsoma ƙafa tana juyowa za su haɗa ido. A haka aka kammala bikin Lubna lafiya, aka yi bidirin da ba. Aka bar tarihi a unguwa ko ma in ce gari. Yadda aka ci uwan naira a shagulgulan bikin abin sai wanda ya gani. Hajiya Lubna amarya da angonta suka ɗane ƙasar Amerika domin a can za su zauna. Bayan kwana 3 da bikin Lubna, Khalil ya koma ba tare da ya yi wa Saudat sallama ba, sai dai uban kuɗi da ya ajiye mata a falo ya yi tafiyarsa. Yau Monday yana zaune a ofis ɗin shi, sakatariya ta shigo ta sanar da shi yana da baƙo, yana waje yana jiransa. Da kamar ba zai je ba, sai kuma ya ce mata ta ce ya shigo. Babban mutum ne a cikin babbar riga, ya yi shigar shi ta kamala, ya shigo tare da zama. Bayan ya miƙa wa Khalil hannu sun gaisa. Shi dai Khalil kallon rashin sani yake mishi. Sannan ya ce, "Waye kai?" Ya faɗa yana shafa gemun shi. Mutumin ya gyara zama tare da ɗan ɗaure fuska sannan ya ce, "Alhaji, na zo wajenka ne na nemi wata alfarma akan Baby Saudat. Ina nufin matarka.
Please my friend, ka sakar mini baby na.
Ina gargaɗinka. In kunne ya ji jiki ya tsira. Idan baka ji abin da na faɗa ma ba, na rantse da Allah za ka yi nadama. Khalil shi dai ware ido kawai yana kallon ikon Allah, domin shi ko za a sanya mishi wuƙa a maƙogwaro ma ba zai iya cewa ga abin da ya gane a maganganun mutumin ba. In banda sunan Saudat da ya ji ya ambata. Wani irin kallo Khalil ya mai sannan ya ce, "Da Allah malam ka dakata, me kake so ka ce ne?" Wata irin dariyar rainin hankali sanda ya yi tare da cewa, "Na wawo, kana nufin baka san me nake faɗa ba? To shikenan, kar ka damu. Ina nufin masoyiyata Saudat. Sunana Alhaji Sanda." A fusace Khalil ya daki teburin gaban shi cikin harzuƙa ya ce, "Kai abokina, ka fita a harkata, me haɗina da kai? Ba na son shirman banza. Akan matata kake magana?" Shi ma mutumin cikin ɓacin rai ya ce, "Kar ka ɓata min lokaci, Khalil. Saudat tawa ce don ni kaɗai aka yi ta, domin ni na san daɗin ta tun tana a matsayinta na 'yar talla, wanda wannan tallan basaja kawai take yi. A yanzu haka Saudat na ɗauke da cikina na tsawon watanni 4. Idan kuma ka ƙaryata, to ka kai ta a yi mata test. Ina gaya maka gaskiya ne Ibrahim Khalil Maina. Ka fita daga harkar masoyiyata. Idan ko ba haka ba, shari'a ce za ta raba mu, don ni masoyinta ne." A fusace Khalil ya miƙe ya ƙoƙarin nufo shi. Shi ma da sauri ya miƙe yana huci, ya nufi ƙofar fita yana mashi wani wulaƙantaccen kallo. Wata ƙara Khalil ya fasa tare da kiran sunan Saudat da ƙarfi. Lokaci guda ya hargitse ya fita hayyacinsa. To.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.